Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa a cikin shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi tare da ni Fa'iza Mustapha. A yau a cikin Tafiya Mabuɗin Ilimi ina son nuna muku yadda sanyin Beijing yake. Abu na farko da na katari da shi bayan shigowa na birnin Beijing shine sanyi irin wanda ban saba gani ba, irin wanda ake yi yanzu. Wato sanyi na kaiwa matsayin koli a watan Janairu. Ni kuma lokacin da na zo a watan Disamba ne, don haka ana sanyi a lokacin ma, amma ban saba ba. Don haka yau nake so in nuna muku yadda sanyi ke kaiwa. Na farko, idan kuna iya gani a nan, tafki ne wannan. A lokacin zafi ruwa ne ke gudana a nan, amma saboda tsananin sanyin da ake yi ya zama kankara, har gashi ana wasan a kan kankara, ana zaune a kai saboda ƙarfin da ya saboda sanyi ya sa ya yi kankara. Abu na biyu shine yadda bishiyoyi suka koma kwata-kwata komai ya kaɗe akan bishiyoyi saboda sanyin da ake yi. Yanayin sanyi yanzu a birnin Beijing ya kai ƙasa da maki 5, wato -5 kenan. Sannan kuma irin wannan riga da ake sawa na ɗaya daga cikin ƙalubalen da nake fuskanta a birnin Beijing, ban saba ba, don haka a sanyi dole ne in saka. Banda wannan akwai sweater a ciki, banda sweater akwai riga da ake ce ma heat tech, yana kare sanyi duk a jikina. Wanduna ya kai biyu ko uku a jikina saboda tsabar sanyin da ake a Beijing. Wani abu da ya bani mamaki shine lokacin da na sauka daga filin jirgin sama, na fito waje, na shiga mota, kawai idan na yi magana kawai sai in ga tiriri na fitowa. Na ce irin abubuwan da na saba gani a fim, saboda gaskiya sanyi ne da ban taba gani ba a rayuwata sai da na zo birnin Beijing. Lallai an ce tafiya mabuɗin ilimi.